Na ji bayaninka. Alal aƙalla irin waɗannan abubuwan suna faruwa ne bisa ga wani dalili. Za ka iya gaya min gaskiya tsakaninka da Allah in na tambaye ka?
Insha Allahu malam, zan faɗa maka komai. Ina cikin masifa da tashin hankali malam.
Insha Allahu ko za ka samu waraka.
Masifar ta kai ko barci in ke yi sai na jin kukan yara a kunne na. Komai ya ƙare a magani. Wani lokacin kuma hayaniya nake ji a kaina. Ina cikin masifa da tashin hankali sama da shekara 6 malam.
Za ka iya tuna me alaƙarka da iyayenka?
Lafiya ƙalau na zauna da su, kuma har muka rabu da su suna sa min albarka kuma suna alfahari da ni.
Wani laifi ne babba wanda ka sani wanda kai wa Allah yake fushi da kai?
Dukkanin mai rai wataran ayi mamaci ne, sannan mutuwa ba ta barin wani dan wani.
Muddin idan kana son ka lashe kujeranka, sai ka kawo mana jariri sabon haihuwa. Da ransa za mu daka shi a turmi, maka romansa, ka cinye namansa.
Na haƙura, gaskiya ni ba zan iya wannan ba. Wannan irin rashin imani ne. Alai Sani, ka tashi mu tafi. Ni ba zan iya ɗauka wannan zunubin ba. Naman jariri? Ni in ci naman mutum? Allah na tuba.
Kar kai haka, ka amince da wannan al'amari. Wannan fa ba wani abu bane. Iya kuɗi kawai in ka bayar za a haɗo maka komai. Kar fa ka manta idon maƙiya a kanmu yake. Rashin samun nasararka ba ƙaramin tozarta za ka yi ba. Iya bashin da yake kanka ma ba za ka iya biya ba.
Amma duk da haka ni ba zan iya kisan kai ba.
Ka yi haƙuri ka zauna. Ka yi haƙuri.
Tashi ku bar nan. Za mu sa ka ga ta'i da za'i da masifa na rayuwa wanda kai karan kanka sai ka kasa samun sukuni. Ni da yake da aljanu sun fi 100,000. Ina da ya'u ɗauke-ɗauke, ina da mulmule, ina da alkaras. Duk yadda kake sai mun lalata maka rayuwarka. Tashi ku bani guri. Tashi ku bani guri.
Abokina, abokina, ka amince da wannan lamarin. Wannan ba wani abu bane. Wannan ba wani abu bane. Ba na son ka shiga cikin wani hali ne. Ni tsoro na ma shine kada kafin mu tafi ya maida ka gwanda. Ka kare rayuwarka a cikin dajin. Shi ne abin da nake gani.
Kai wane ne kuma ko kai dan wane ne? Tun ranar
Shikenan. Na amince, ala gafarta boka. Yanzu ya za a samu naman jariri?
Wannan abu mai sauƙi ne. Ina da aljanu sun fi 100,000. Ina da mutum ɗaya wanda idan ya tashi aljani daga nan taku ɗaya zai har Saudi Arabia, taku ɗaya har Libya. Samun wannan abun ba wani abu ne mai wahala. Ka bi umarnin abokinka, shi ya san yadda muke lamarin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa.
Dukkanin mai rai wataran ayi mamaci ne, sannan mutuwa ba ta barin.
Ba za ka taɓa samun nutsuwa ba. Allah ba zai taɓa barin ka ka nutsu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin Suratul Nisa'i aya ta 93, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhum jahannam wa ghadaba Allahu wa la'anatuhu wa adda lahum azaban azima. Allah na cewa duk wanda ya kashe rai mumini ba tare da haƙƙinta ba, Allah ya masa tanadin azaba mai raɗaɗi, kuma Allah yana fushi da shi, Allah yana tsine masa. To ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku koma ga Ubangijinku, ku tuba, ku daina aikata wannan abu, ku tuba, ku daina aikatawa. Yanzu rai wadda jariri ne ma, Allah bai buɗe masa littafi ba, Allah bai buɗe masa littafin zunubi ba, kun kashe shi. Yanzu tsakani da Allah, Allah ya ma baki don kamar salati. Yanzu za a iya dafa maka jariri ka ɗauka ka ci ka sa a bakin salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina muku nasiha, wannan dukiyar da kuke nema kwata-kwata gaba ɗayanta nawa ne? A kwana nawa za ka kashe ta? Duk tara dukiyarka ba za ka kai Ƙaruna ba. Yanzu ina Ƙaruna yake? Yanzu inda za a ba ku shawari ku faɗi shekarun da kuke so, ba za ku iya ƙara abin da kuke kai ba. Yanzu in ka ƙara shekarun akan shekarun da kake da shi, ɗanɗanon gishiri da suga ba zai taɓa zama daɗi a bakinka ba. Amma za ku iya kashe ran mutum mumini wanda ba ku san me zai zama ba. Allah ya halicce shi don ya bauta masa, wataƙila malamin Alƙur'ani ne, al'umma da yawa za su yi amfani da iliminsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ƙofar tuba a buɗe take, ku tuba ku koma ga Ubangiji. Duk zunubin mutum idan ya kai cikin sama da ƙasa, Allah ya ce idan ka je lahira ba da shirka ba, Allah zai gafarta maka. Akwai kissar wani mutumi, amma shi dama mutumin kisan mutane yake, ya kashe mutum 99. Ya je shi gurin wani malami ya ce ya kashe mutum 99, Allah zai gafarta masa? Malamin ya ce Allah ba zai gafarta maka ba. Sai ya kashe wannan malamin. Ya ce tunda Allah ba zai gafarta masa ba, ya ƙarisa shi ya kashe wannan malamin kai ce ya cika ta 100. Amma da yake akwai imani a zuciyarsa da ƙoƙarin ya tuban, ya tafi gun wani malami, malamin da yake yana da tauhidi. Ya ce masa aikinsa kashe mutane ne. Ya ce ya kashe mutum 99, ya sake samun wani ya cika ta 100, shin Allah zai gafarta masa? Malami ya ce Allah zai gafarta maka, amma ƙasar da kake zaune a cikinta dole za ka bar ta, saboda ƙasar da kake zaune ne a ciki ba za ka iya denawa ba. Amma ka ƙaura ka koma wata ƙasa can ka je ka bauta wa Ubangiji. Daga nan ya ƙaura, ya kama hanya zai tafi, bai shiga cikin wancan garin ba, ya bar wannan garin kaɗan, mala'iku suka zo ɗaukar rai. Mala'ikun rahama suka zo, mala'ikun azaba suka zo. Take Allah ya sauko da wahayi ya ce a duba tsakaninsa da inda zai shiga ɗin da inda ya fito, ina da ya fi nisa. Da aka duba a ga garin da ya fita inda zai shiga ya fi yawa. Mala'ikun rahama suka ɗauke shi. To Allah zai gafarta muku, amma ku ji tsoron Allah, ku koma ga Ubangiji, ku tuba, Allah zai gafarta muku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.